Assalamu alaikum. Maganar rikici na surutu tsakanin shugaban Nijar da shugabannin Najeriya. Ne abin da zan ce a nan shi ne. Shugaban Nijar zargi yake yi, shi zai kawo hujja. A shari'a in kai zargi ka ce ana kaza, to kai za ka kawo hujja. Ya kawo mana bidiyo ya nuna ya ce a Borno, wai a can wajen Baga. Ina da mutane da yawa a wannan ariyar. Ban taba ji wani ya ce sun ga wani bature ba gurin. To amma na ce zargin nashi iya da amfani ta wata fuska. Shine in ma akwai maganar kishin kishin ɗin za a yi ɗin, kaga sai a fasa. Sannan na gamsu da maganar Nuhu Ribadu da ya ce idan ba ka shiri da wani, ai ba bai zama ba dole ni kuma sai ka lazimta mini ni ma sai na bata da shi. Ƙasashen nan Faransa da Ingila da Amerika da wayewa, duk wayannan Turawan duka addininsa ɗaya. In magana ce ta addini, in sharri ne da makirci, duka makircinsa ɗaya, sharrinsa ɗaya. Alkufuru millatun wahida, tsarinsa ɗaya, kawai sai dai a ce sharrin wani ya fi na wani. Sannan shi ma shugaban Nijar ɗin da yake maganar yaƙar Faransa ba da gaske yake ba. A ina ba da gaske yake ba. Domin har yanzu in zai yi jawabi, official jawabi, da yaren Faransanci yake yi, sai ya Hausa yi. Sai ya Hausa ko ya yi Zabarmanci ko Buzanci. Sannan har yanzu a kuɗin Nijar Faransanci ne a rubuce a jiki, sai ya goge sai mai shi Hausa. Shi ne da gaske za a gane cewa kana yaƙa Faransa. Amma wannan duka wannan zance ne kawai da Allah. Ku ƙyale mu, mu talakawan Nijar da Najeriya, mu zauna lafiya, mu ci gaba da zumuncinmu da Allah. Sannan na gamsu da maganar Nuhu Ribadu da ya ce a tarihin Najeriya ba a taɓa ji, mu ba mu taɓa ji an ce a tarihin Najeriya wata ƙasa ta turo wasu sojoji sun yi base, wato sun yi base ba nan. Amma a Nijar ɗin mun sha ganin sojojin Faransa da na Amerikan su. To saboda haka kai da kake zargi, Mr. President Tchiani, kai za ka hujja. In ka nuna mana hujja cewa ga inda sojojin nan suke zaune a cikin Najeriya, mu za mu taya ka yaƙar wa'annan manyan namu sai sun kore su. Amma zargi baya yi da Allah. Saboda haka ni ina addu'a Allah ya kawo, ya ƙara mana zaman lafiya a cikin ƙasashenmu duka. Muna iyaka da Chadi da Kamaru da Benin da Nijar. Duka wayannan ƙasashe akwai zumunci da ƙauna. Allah ya ƙara tabbatar da wannan zumunci da zaman lafiya. Assalamu alaikum.